Ya ba da saƙo wa Nasara game da cewa fa ba sabon abu manzon Allah ya zo da shi ba. Da haka da za ki buɗe cikin Attaura, za ki ga yana referring zuwa ga abin da ke cikin Kur'ani. Haka da za ki buɗe Linjila, yana referring zuwa ga abin da ke cikin wa? Alkur'ani. Haka suhuf. Shi Kur'ani yana referring gare su, yana ba da shaida akan su, ko kuma suna ba da shaida akan wa? Akan Alkur'ani. Sai dai Kur'ani ya tattare duk jawaban da ke Attaura, sai dunkule shi cikin Kur'ani. Haka jawaban da ke cikin Linjila, shi ma ya dunkule shi cikin wa? Cikin Alkur'ani. Da haka hatta duk da kasantuwar Linjila an canza ta, Attaura an canza ta, amma duk da haka za ki ringa karanta wasu ayoyi wanda ita ce ake cewa New Testament da Old Testament, sabon alkawari da kuma wa? Da ko tsohon alkawari. Old Testament din shine tsohon alkawari, ita ce wato ainihin Attaura kenan. New Testament ita ce Linjila kenan. Duka idan kin je kana karanta, wanda shine Bible ake cewa da Turanci Bible, duka in kika je suna karanta ayoyin ciki, za ki ga ayoyin ciki wasunsu suna kama da abin da Allah yake faɗa cikin Kur'ani. Sai dai wasu ne ya nuna miki cewa ba duka aka canza ba, an canza wasu ɓangarori, amma wasu abin na abin da ke cikin Linjila har yanzu yana nan. Haka Attaura, musamman ma Attaura wanda shine Old Testament, tsohon alkawari, za ki ga akwai shari'o'i ta kisa, wanda ya yi sata, wanda ya fyaɗe, wanda ya zina, duka gashi nan, wanda ya ƙiyo iyayensa biyayya, wanda ya kashe rai, duka za ki ga wa'innan dai ayoyin. Za ki ga abin da Qur'ani yake referring gare shi, yake nuna ga irin hukuncin da za a ma wanda suka yi wannan laifi. Za ki ga su ma a cikin wannan littafin akwai irin wa'innan ayoyin. Hatta la ilaha illallah wannan da muke a faɗa tana nan a cikin Attaura, tana nan a cikin Linjila. Kuma idan kin je a Turance suna nan, hatta a Turanci suna tabbatar da abin da aka faɗa. Yanzu misali, ayar da ta yi maganan cewa Allah zai turo manzon Allah, ita ce cikin Suratu Safi, ko Safi ce, da Allah ya ce wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Yayin da Annabi Isa ya ce, ku bani Isra'ila, ni manzo ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat, na gaskata abin da ke gabani na na at-taura. Sai ce wa musaddiqan bi rasulin wa mubash haka ne, wa mubashiran bi rasulin, ina muku bishara da manzo, ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, zai zo bayana sunan shi Ahmad. Shin akwai wannan ayan a cikin Bible ko babu? Akwai shi, sai dai yadda yake zuwa da siyakin ba irin yadda Qur'ani ya zo da shi ba. A wani gurin za su ambace shi a matsayin savior, a wani gurin za su ambace shi a matsayin Holy Spirit, a wani gurin sai su ambace shi a matsayin comforter. Amma shi ta comforter din tafi zuwa. Mai comforter shine magaji, wanda shine Annabi Isa yake gaya musu a cikin kamar New Testament ne wanda ya zo kan cewa zan muku bishara. Kamar ina ji a cikin New Testament ya ce, "If you keep my commandment, I will pray to Father to give you another comforter." Sai ce idan kuka bi dokana, zan roki Allah ya baku magaji bayana. Idan ya zo, he will not talk on his authority. Ya ce ba zai magana akan sarransa ba. To sai ki koma wa ma yandiku anil hawa in huwa illa, shi baya magana akan sarransa sai abin da Allah ya masa wahayi. To sai tabbatar da cewa shi wannan abin, sai suka ce ai ba Muhammad, annabi ba Annabi Muhammadu ake nufi ba. Wanda ake nufi shine kawai wani kawai spirit ne zai shiga jikinka, shine kawai sai ka zamanto kawai kana magana da Allah. To shine matsayin wannan comforter din, ba Annabi Muhammadu ake nufi ba. Sai suka juya ma'ananta, suka ce ba shi ake nufi ba. To inda suka kuskure shine sun manta Annabi Isa bai taɓa sanin wata yare Turanci a duniya ba. Shi ba Turanci yake ba, ba Bature ba ne. Yarensa shine Hebrew, yana yaren Hebrew ne, Aramaic. Yare ne da ake yi tawa ta Yahudanci. To ita ce yaren Annabi Isa. To sai ki ce ya kawo miki wannan Bible da yake da wannan yaren wanda aka sauka da ita ba da Turanci ba, domin Turanci translation ne. To da shi suke zuwa sai su ta yaudarar mutane, sai a je a ɗauki Bible a rubuta da Larabci, sai a shiga ƙauyuka, a je a ta jan hankalin mata da maza su dinga Larabci, suna juya tunanin mutane. Za ki gansu da hijabansu ma saboda a ruɗe yake.
Dan a nuna miki ma kaman duk tare ake. Sai ki gansu da hijabansu sun zo wai wa'azin bishara. Da haka ake zuwa a sa mata da yawa su yarda, maza da yawa su yarda su ba addini. Ki ga mace bahaushiya zuriyan Hausa, har ma ta fi jin Hausa. Duk abin da ake faɗa na musulunci ta iya, amma Kirista ce. Kirista ce. Ko ki ga Bafulatana, ga Fillanci zuriyan a bakinta, amma Kirista ce. Wanda shekarun bayan aka ce ki nemi Bafulatana Kirista, an baki aiki. Amma yanzu duk ga suna an waye gari suna nan a nan Bible school nan bayan mu, ana nan an jirkita musu addini, an mai da su kafirai ƙarfi da yaji, an ba su abun duniya, an tattallata musu duka. Ga yanan dai abubuwa kala kala duka yana faruwa. Suna bin gidajenmu su zo suna wa'azi, su zo su kwankwasa maka fito, su ce su bishara suka zo. Eh, su bishara suka zo. Ko za ka kore su so 10 ne sai sun dawo. So wannan yana daga cikin abin da Allah ya dalilin da Allah ya ce to duk wanda ya zo ya ce maka ga Annabi Isa nan ka karɓa, ka ce ni na riga na karɓa tuntuna, ai ni mabiyansa ne saboda na yi imani da shi annabin Allah ne. To me kake so kuma yi? A'a, ina so in fahimtar da kai shi Allah ne. To da ba shi kafin a haife shi, waye Allah? Waye Allah? Shine magana. To wannan duka yana daga cikin salo da suke amfani da shi wajen bushara dole da suke. Akwai abin da suke cewa bushara dole. Ƙauyuka su suke shiga bala'i. Ana shiga ƙauyukan mu, musamman ƙauyukan da ya zama babu tsaro a cikinsa, ko kuma musulman da aka watsa su daga ƙauyuka, ba su samu masu taimakon su ba, sai wayannan yan bishara su ta ɗiban su suna mai da su kiristoci. Mutum ya rasa muhallinsa, ya rasa gidansa, ya rasa kasuwancinsa, ya rasa komai, ba mai taimaka masa, sai kuma ga wasu 'yan bishara sun zo sun taimaka. Ba zai koma kiristanci ba? Zai koma. Zai koma kiristanci dole. Wannan shine abin da yake faruwa. Allah ya kiyaye. Allah ya ce Allah mai ba da labari ne game da abin da bayansa suka aikata. Duk abin da muke aikata, sanka sanka za a baki labari mai kika yi. Ko da yaushe, duk yawan shekarunki, za a gaya miki abin da kika aikata. Allah ya aje shaidu a kanki wajen guda huɗu. Shaidu saboda game da Allah ya ba da labarin duk abin da muka yi, sai da ya jira mana shaidu wajen guda huɗu a kanmu. Shaida ta farko, sai Allah ya kawo mala'iku ya tsara a tsakaninki, da yake cewa wato ainihin ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Duk magana da zaki suna nan suna kiyayewa. Za a rubuta mai kika fara, sharri ne ko alheri. Kin ga shaida na farko a kanki. Shaida na biyu a kanki, sai Allah ya ba wa dama gabanki dama su kiyaye abin da kika aikata. A ranar kiyama sai Allah ya ce su yi magana: al yawma tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya ce ranan da hannayensu da gabansu za su yi magana saboda ayyukan da suke aikatawa. Dukka gabansu za su ringa ba da shaida. Hannun yayi magana ya ce ga abin da kika aikata, kafan yayi magana ya ce ga inda kika taka, ko ido yayi magana ya ce ga abin da kika kalla, kunne yayi magana ya ce ga abin da kika saurara. Allah ya ce baki kam za mu rufe shi dan ya saba ƙarya. Shaida ta uku akan ki malama shine za a sa ƙasa da kike takawa ta ba da shaida akan ki. Allah ta'ala yake cewa yawma idhin tuhaddithu akbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Ranan ƙasa za ta ba da shaidan duk abin da ya wakana a kanta. Allah ya ce ni ne mata wahayi ta ba da shaida. Shine ƙasa za ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabbansa: atadruna ma akhbaruha? Shin kun san menene labarin ƙasa da za ta bayar? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce wa Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka sani. Sai Annabi ya ce za ta ba da shaidan abin da kika aikata akan ta rana kaza ga watan kaza a daidai waje kaza. Yanzu ba muna tafsiri a nan ba, to wannan gurin zai ba da shaida ran kiyama cewa an yi tafsiri rana kaza ga watan kaza, yau 6 ga watan Ramadana, daidai da 23 ga watan 2 miladiya. Allah zai ba da shaidan duk abin da muka aikata. Inda kika yi rawa za ta ba da shaida kin yi rawa. Inda kika yi makirci za ta ba da shaida kin yi makirci. Inda kika binne sihirin nan za ta ba da shaida kin binne sihiri a kanta. Duka wannan ran kiyama za ki jawabi. Shaida ta huɗu a kanki malama, Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'iruhu, alzamna ta'irahu fi unqi wa nukhrijuhu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce mun sanya wa kowane mutum at-ta'ir, duk wani abu da ke recording a wuyan keke, ba wanda ya sai gano shi.
Allah ce mun aje shi a wuya, yana ɗaukan duk abin da kike aikatawa. Allah ce ran kiyama za mu fitar da shi yana ba da jawabin abin da kika aikata. Sai Allah ya ce ki karanta littafinki, yanzu ya ise ki ki gane makomanki a lahira. To ta ina zaka kubcewa Allah? Ba inda zaka kubcewa Allah, saboda ya dabaibaye ka da jijiyoyin jikinka. Saboda akwai wanda in sun zo kiyama sai su ce su ba yi haka da su ba, ai su kaza ba su aikata ba. Allah sai ce sai mu rufe bakin, yana ji yana gani, sai mu ce jikin shi ya magana, komai ya ba da shaida a kansa, mala'iku su ba da shaida, komai ya ba da shaida. Kamar yadda ya zo cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa za a zo da wani mutum ran kiyama, sai a ce ka mala'iku sai su zo da fayil dinsa, wa qala qarinuhu haza ma ladayya atid. Sai mala'ika ya ce ya Allah, ga abin da ya aiwatar daga shekara kaza zuwa shekara kaza, gashi na kawo maka. Sai a duba a ga duk sharrin da ya aikata. Sai Allah ya ce to ga shaidan da mala'iku suka bayar akan ka. Sai ya ce gaskiya mala'ikun nan sun hayince shi, ƙarya suka yi mishi, duk wannan abin da aka ce yayi bai yi ba wallahi. Sai Allah ya ce to haka ka faɗa, shikenan. Sai Allah ya ce sai a rafa bakin, sai a ce gabansa su yi magana, sai gaban ta dinga faɗin abin da yake aikata sanka sanka, komai zai bayyana shi a wannan rana. Shine Allah ya ce yawma tubulas sara'ir, ranar da asiri zai tono. Ai duk tonuwa asiri yake cewa asirin ki ya tono, har yanzu bai tono ba. Sai kin je lahira kina mujrima za ki gane asirin ki ya tono. Ƙarshen tonuwan asiri ka tafi wuta ai. Amma idan aka ce wai asirin ki ya tono a duniya, zai iya wayar ku daga baya bayan ya tono, ko ba haka ba? Amma a lahira Allah ya ce rabbana innaka man tudkhilin nara, Allah ya ce faqad akhzaita. Wallahi Allah, duk wanda ka kai shi wuta ka wulaƙanta shi. Allah ta'ala kar ka sa wuta yana da rabuwa jikin mu. Allah ka tsare mu daga azabar wuta ya hayya qayyum. Sai Allah ya ce summa awrasnal kitaba, sai muka gadar da wannan littafi bayan wa'incan al'umomi da suka shuɗe suka yi barna, Allah ya halaka su. Shuɗewan su Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Salihu, duka bayan sun shuɗe, Fir'auna duk sun shuɗe, su Ƙaruna sun tafi. Allah ya ce mun hallaka su. Bayan mun hallaka su sai muka gadar da alkawarin nan, amanar wannan littafi na maganar Allah a hannun al'umman Annabi Muhammad. Bayan annabi ya wuce, sai Allah ya ci gaba da gadar da littafin a hannun sahabbansa. Summa awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina, sai muka gadar da wannan Qur'ani zuwa ga wa'inda muka zaba daga cikin bayinmu. To idan har Allah ya sa kana cikin makaranta Qur'ani, kana da haddan Alqur'ani, ko Allah ya sa ka yi sauka, Allah ya zaɓe ka ne. Dan babu wanda zai iya wannan sai wanda Allah ya zaba. Zabi ne na Allah. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya sa ya rasu, shekaran shi 63 a duniya. Annabi ya kwanta ya rasu. Ya rasu Qur'ani irin wannan ma babu shi. Domin Allah cewa bal hiya ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Qur'anin gaba ɗaya yana zukatan waɗanda suka yi imani, haddace ta ake yi. A da ba ta a rubuce haka, amma haddata ne kawai ake da shi. Amma ina Qur'anin rubuce? Babu. Saboda a lokacin sahabbai ba su damu da abin da ya shafi taske abin da ya shafi ayoyi ba. Idan ana wahayin ta haddace ta suke nan take. An fahimta? Gaddan ɗariyan tana sauka ana haddace ta. To da annabi ya rasu, sai ya zama da cewa idan aka je yaƙi ana kashe sahabbai da yawa kuma mahaddata Qur'ani. Sai a je a kashe 10, a kashe 20, duk mahaddata. Sai Sayyidina Abubakar sai ya ji tsoro, idan aka ci gaba da kashe mahaddata nan gaba fa za a zo a rasa Qur'anin. To shine sai ya zo ya tattara sahabbai ya ce yana da shawara a tattara Qur'anin nan waje ɗaya. Kai izo nawa gare ka? Ya ce 30. Kai kawo naka, kai mana. Sai hala aka haɗe da shi gaba ɗaya, sai aka rubuta Qur'ani, amma ba a ƙira'a ɗaya ba, a ƙira'o'in mabambanta. Ai muna da Hafs, muna da Warashu, akwai irin su Qalun, akwai irin su Qunbul, ko malam ga sunan su Bizzi da sauransu, da su irin su Khalaf, duk ga sunan ƙira'o'i ne, wajen ƙira'o'i bakwai muke da su ingantattu daga manzon Allah. Su aka haɗe su, Qur'anin ba wasali, ba ɗigo, ba komai, ba bambanci tsakanin fa'un da qafun, duka ɗaya yake. A baki ne ake bambancewa, saboda su Larabawa ne suna gane kayansu. To haka aka tattara Qur'anin waje ɗaya, wa'inda kuma aka san ayoyi ne da Allah ya ce an shafe su, tunda Allah ya ce ma nasakh min ayatin Aw nunsiha na'ti bi khaira. Akwai ayoyin da an shafe hukuncin su, to akwai wasu ayoyi da kuma Allah ya cire su Alqur'ani, to irin wannan sai aka kona su. So sauran da suka inganta sai aka bar shi, aka ci gaba da tafiya haka. Da Abubakar, Sayyidina Abubakar ya rasu, haka Qur'ani ya ci gaba da tafiya har zuwa zamanin Sayyidina Umar. A zamanin Sayyidina Usman ne sai ya ce to dole yanzu a ware kira'o'in, ya zama na cewa an samu Qur'ani da kira'a ɗaya, ba wai kira'a mabambanta ba. To sai ya rubuta wannan kwafin kenan. Sayyidina Usman shi ya rubuta wannan Hafs, wanda Hafs wanda ya ruwaito ta shine wato ainihin Asim ko Asim shi ya ruwaito Hafs, shine ake cewa ai Hafsu an Asim, ruwayar Hafsu danwa daga Hasim Asim. Sai ya buga kwafi guda shida a irin wannan bugun kenan. Da ya buga kwafi guda shida sai aka aika ta sauran ƙasashe, sai ya zama daga nan sai ci gaba da yaɗuwa. Sauran kuma ƙira'o'in suna nan a littafai, wasu an yi Kur'anin su, wasu na nan, akwai irin su Warshu da sauransu wanda ake karantawa ko. So daga nan ne kuma sai Allah ya ci gaba da gadar da littafin bayan wucewan sahabbai a hannun tabi'ut tabi'in da hadisan manzon Allah. To a lokacin Hajjaj dan Yusuf As-Saqafi, Hajjaj wani mugun sarki ne da aka yi, da Allah ya dora shi akan sahabbai ya dinga kisan musulmi ba gaira ba dalili. Sarki ne tunda aka yi duniya ban taba ganin azzalumin sarki irinsa ba. To shi wannan Qur'anin aikin ɗigo ya bambanta tsakanin fa'un da qafun, ya bambanta tsakanin ra'un da zayyun. Shi din dai azzalimi ne, amma kuma ga aikin da yayi. Saboda abin da yasa aka yi haka, saboda Qur'ani yana shiga hannun baƙaƙen fata, ba sa iya bambancewa su kuma. Da yanzu wata ma ta ga dama sai ta karanta sinun da shinun, sinun ne sai ta sa mai shinun a wajen. Har yanzu fama ake da ku. Allah fama ake da ku, baki bai zauna ba har yanzu. To dalilin kenan da yasa aka bambanta muku. To duk da ba ga shi da a rubuce an bambanta muku, to wata in ta zo karanta sinun ne sai ta jefa mai shinun, ra'un ne ta jefa mai zayo. Gashi ma ana gani mala arama, amma bala'i ake da mutane har yanzu. To sai bambance tsakanin tha'un da ta'un da kuma wa da kuma ba'un. Ba'un sai mata ɗigo da ya gasa, ta'un sai, amma da duk ba wa'annan. Haka Qur'ani yake abin shi, kuma suna ganewa, suna gane kayansu. Kun fahimci abin da kyau? To amma ya kashe mutane sosai. In ya ga dama idan an zo ana sallar Juma'a, akwai data mana, haba ya za ce ba data? Wannan ba gaskiya ba ne. A ƙara mai ruwa mana, ko kuma ka kunna mai hotspot. An gane? In ya ga dama sai ya ce sallar Juma'a sai an jima za a yi. Ya ce ranka ce daɗe lokacin Juma'a ya sai ce sai kowa ya koma gida sai an jima. In ya zo kuma ya hau mumbari sai kalla ya kalla ya ce da wani da wani aji a kashe su. Haka kawai yake, haka kawai, haka kawai yake. Shi ya kashe ɗan Sayyidina Umar, Abdullahi bin Umar, Ibn Jubair, duk shi ya kashe su. Haka idan ya zo ko me ba wanda ya isa ya daga mai yatsa. Shi aka kawai in kai kawai ya ga baka bai ba laifin tsaye ba, haka kawai sai ya ce a kashe mutum. Ya taba wani ya taba samun matsala da wani mutum, sai ya ce to a je a kashe shi. Sai mutane suka zo suna ta kamun kafa dan Allah a yafe mishi. Sai Hajjaji ya ce to tunda aka samu wasu manyan mutane da yake ganin mutuncinsu, amma shi ya riga ya sa a ransa sai ya kashe mutumin nan. So amma sai ya ce to alfarman da zan iya yi shine a zo da shi, idan ya iya canka daidai to ba zan kashe shi ba. Za a zo a kawo takarda guda biyu, a cikin ɗaya za a rubuta mutuwa, ɗaya za a rubuta rayuwa. To ya zaɓi ɗaya, sai a dunkule sai a watsa mai a ce to in Allah ya sa ya ɗauki rayuwa shi ke da ya fi mishi, ya Allah ya sa ya ɗauki mutuwa to kun ga dai ni ban zalunce shi ba. Mugun sarki kenan Hajjaju, Hajjaju bin Yusuf al-Thaqafi. Mugun sarki ne aka yi da ya wahalar da musulmai a lokacin nan, kuma shi ba sahabi ba ne. To shine sai aka kawo wannan mutumin, sai Hajjaji ya kira mai rubutu ya ce ka rubuta mutuwa gaba ɗaya a ciki. Saboda mugunta sai ce ka sa mutuwa gaba ɗaya, saboda ya yi sai ya kashe shi. To wannan mutumin aka ce wa in kana da wayo to sai ka samu wanda ya fi ka wayo, ya taka ka, ya shage ka kuma a wayo. To duka sai aka rubuta mutuwa aka ce zaɓa ɗaya.
Ya kalla, ya kalla, to da yake ya san halin Hajjaju, to sai ya zaɓi dai, sai ya jefa a baki, sai ya taune, ya ce to a buɗe wannan. In an buɗe, me za a gani? Ba mutuwa ba? Me ya ɗauka kenan? Rayuwa. Ya ci gyau a to shi kenan, ya ce a buɗe wannan. Hajjaji da ya kalla sai ya girgiza kai, ya ce je kana yafe maka. To a taƙaice, Alkur'ani da Allah ya gadar da shi, bari ku ga hanyar da Allah ya kare Qur'ani. Dama Allah ya yi maganan cewa zai kare Qur'ani. An yi attempting nan a canza Qur'ani fiye da shekara 1000 a baya, amma ya ƙi yiwuwa. Domin Allah da farko ya yi magana ne guda biyu. Ya ce inna nahnu nazzalna zikra, sai ce wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alkur'anin nan, sannan mu za mu kare kayanmu. Kenan bai bar karewan a hannunmu ba, a hannun wa ya bari? Ya bar kare Alkur'ani a hannunsa ne. Ya ce mu muka saukar, sannan mu za mu kare shi. Na biyu sai Allah ya ce to ba wannan ba ma, sai ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Allah ya ce kun ga Qur'anin nan, ƙarya ba ta sa bare ma ta gabansa. Allah ya ce dalili ko shine tanzilun min hakimin hamid. Wannan Qur'ani saukakke ne daga Allah wanda yake mai cikan hikima kuma abin godiya. To sai ki je ki duba, an iya canzawa? Ba su iya ba. Dan daga cikin sharrin farko da aka fara yi, an taɓa samun wani mutum a ƙasan Indiya. Mutumin ɗan ƙasan Indiya ne, amma ƙasar Isra'ila ta ɗauki nauyinsa, shine ake ce mishi Ahmad Gulam. Yana nan, ko sace kika yi a to za ki gan shi da gemunsa da rawaninsa. Kawai ya fito ce shi annabin Allah ne. Aka ce a'a, kamar ya kai annabi? Ya ce suna na Ahmad. Ya ce ayan da ta yi magana a cikin Suratu Saffi, ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, ya ce ni ne ai. Ya ce ni ne. Aka ce a'a, ba ga Annabi Muhammadu ya gabata ba, kuma shi aka saukar Qur'ani? Ya ce na yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, so amma ba shine annabin ƙarshe ba, saboda shi ya zo ne kamar irin su Annabi Isa da Annabi Musa ya shuɗe. Wannan dai Ahmad ɗin da kuka ji ba ku fahimta ba ne, ni ne. Sai ya zo da Alkur'ani, shi ya ce shi wannan Qur'ani, sai nashi Alkur'anin, sai ya ce Allah ne ya saukan masa. Yayi nashi hadisan, aka taimake shi aka da kudade. To shine ake ce musu 'yan Ahmadiyya. Har a hanyar Kefi suna da masallaci. Sai dai masallacin ba ta exist yanzu ma da hanyar Kefi kana ganin masallacin ko? Za ga ana sa Ahmadiyya Mosque. Amma Eh?
Suna shi. Har makarantu suna shi.
Har ina? Har makarantu suna da shi. Har yanzu suna da mabiya, yana da mabiya. Amma mabiyansa suna da yawa ne a wajajen ƙasashen Larabawa. Yana da Kur'aninsa, yana da hadisinsa. Ya ce Allah ne ya aiko shi, shine Ahmad din na ƙarshen zamani da Allah ya ce zai aiko. Eh? A Najeriya suna da mabiya, kamar misali irin yankin Yarbawa Yarbawan nan, yana da mabiya sosai a cikinsu. ‘Yan Ahmadiyya ne su. Za ki gansu da gemun su hada dagaggen wando. Amma Kur'anin da suke karanta ba irin namu ba ne. Shi wanda aka saukarwa Ahmad Gulam ne. Amma ya mutu fa da jimawa. Ya mutu. Ya mutu da jimawa. Yana nan, in kika je kika yi searching a Google zaki ji tarihi da komai. Isra'ila ita ta yi sponsorin nashi domin ya bata addinin Musulunci. To daga baya Turawa sun yi ta tunanin ta wace hanya za su iya batar da Qur'ani, sai suka yi amfani da hanyoyi kamar guda biyu. Hanya na farko da suka ga bai yiwu ba, suka ce yadda za su yi shine duk inda akwai Qur'ani su ringa ƙonawa. Shine an yi bikin ƙona Qur'anai a shekarun baya sosai. Eh, za ki ga Qur'ani ne sama da dubu dubunnai an tara su an ƙona. Saboda wai idan ana ƙonawan to za a waye gari ba Qur'anin. To sai suka gano cewa ai ba daga ƙonawan ba ne matsalan, daga haddan ne. Idan aka ƙona to mutane sun haddace. Za su sake wa? Za su sake rubutawa. An bayyana abin da kyau? To suka ce to ba zai yiwu ba gaskiya, ta wannan hanya da suka ɗauka ba zai yiwu ba. To sai suka ɗauki hanya ta biyu. Shine samar da translation, transliteration. Akwai transliteration, akwai translation. To duka biyun sun yi amfani da shi. Transliteration shine rubuta Qur'ani da Hausanka da yaranka. Kun gane? Kamar ce wallazi auhayna ilayka minal kitabi, sai a rubuta shi da Hausan boko. Kun gane? Ai kuna ganin shi ana sayarwa.
To wannan hanya ce ta Turawan yamma, shine ta hanyar yadda za a batar da larabcin, sai ya zama Qur'ani an rubuta shi da wani yare, sai ya musu saukin canzawa. Kun bayanci abin da kyau? To shine hanyar transliteration suka yi amfani da shi wajen su canza Alkur'ani. Shi yasa malamai kaf suka haɗu suka ce bai halatta a karanta Qur'ani da wani baki ba ba larabci ba. Sai a ce miki to saboda baki iya hada baki ba, ga yana an rubuta miki da Hausan boko, sai ki karanta, kuma ba zai fita ba. In kin karanta ba zai fita ba, saboda gurin da aka sa kha'un da ha'un, ya za ya bambance shi a Hausan boko? Ya za ya bambance shi da qafin da kafin a Hausa boko? Ya za a bambance shi? Yana da wata ga wahala. Din an zo kaka ake cewa a Hausan boko. Din yanzu wasu ana cewa Alqasim, to wasu Alkasim suke cewa Alkasim, kuma kafin ne, Alqasim ne, sai a ce Alkasim, ba kafin suke sawa ba, saboda shi a Hausan boko ba wani ka ke ne kawai, ka ne. Sai a dan mai lankwasa ne. To ba kuma kowa ke gane lankwasa ba ne, sai wanda ya tsaya je kai je boko yi karatun Hausa yake ya gane wannan lankwasa yana nufin qa ne. Wasu kuma sai su sa Q, sai ya shi haka, wannan matsayin qa kenan ko? To idan muka duba sai suka amfani da wannan. To in kuka lura yanzu Allah ya ci su da yaki. Yanzu ya ka ci ki nemo Qur'ani ma yana wahala ko? Sun daina bugawa saboda an daina siya. Allah ne ya yaki, in ba haka ba da ya karɓi matsalar samu. Sai suka sake yin amfani da translation. Shi kuma translation ɗin nan shine fassara. Shine zaki ga Qur'ani za a yi miki, sai su fassara Qur'anin kadai ba larabcin. Yanzu misali kamar Suratul Baqara, sai su ce the cow, Baqara kenan, the cow. Suratul Nahl sai su ce me sunan Nahl? Ya da suna honey, the honey, Suratul Nahl kenan. Sai kiga kawai tsuran fassara ne bawa ba larabcin. So da haka aka canza Injila, haka aka canza Attaura. So shi ma kuma sai aka zo daga cikin sharrin, duk wanda ya musulunta sai a bashi wannan. Sai sa akwai wanda suka taɓa musulunta, sai suka zo wajena, sai suka ce ga Qur'anin da aka ba su a matsayin wanda za su karanta. Da na gani sai na ƙwace, sai na nemo wanda yake mai larabci da turancin, sai na ce su ringa karantawa da shi, saboda wannan za a canza ba tare da an sani ba. To sai sa malamai shi ma suka ce bai halatta shi ma a yi karatu da shi ba saboda ba larabcin. Dole idan za a yi fassara ya zama akwai larabcin a gefe, akwai turancin a gefe. To sun yi amfani da wannan hanyar wajen ƙoƙarin canzawa. To yau in kika canza Qur'ani, gobe za mu gane. Kana karanta za mu gane ba daidai ka karanta ba. Kuma daga cikin albarkar da Allah ya Qur'ani, in kana jin larabci, ko da baka haddace ba, ana kuskure za ka gane. Za ka gane cewa wannan aya ba haka take ba, ba haka Allah ya faɗa ba. Za ka sun yi ƙoƙarin canza ta hanyar application da kuke karatu ta waya. Domin sun fahimci yanzu mun raja'a wajen karanta Qur'ani wa da wayoyinmu. To sai aka yi application na Qur'ani da aka caccanza wasu ayoyin. Mun bayyana shi a bara shekaru 2 baya. Aka caccanza su, aka caccanza wasu ayoyi, kuma wannan din ma bai yi tasiri ba. To yana daga cikin abin da ke ciwa Turawan yamma tuwo a ƙwarya, ya ake wannan Qur'ani yake canza. AI ChatGPT ki buga, ki tambayi wannan AI din ChatGPT, shin Qur'ani bugun ɗan adam ne koko akwai wanda suke tunanin cewa shi ya Alqur'ani? Zaki ji AI, kuma AI ɗin ba wai musulmai suka yi shi ba, Turawan suka yi shi, amma AI din zai baki ba labarin cewa wannan Qur'anin ba maganan mutum ba ne, ya fi ƙarfin ɗan adam, ya fi ƙarfin ɗan adam. To wannan yana daga cikin misalai da na kawo muku game da summa awrasnal kitaba allazina istafaina min ibadina, zaɓen bayi da Allah ya a ciki. To sai yasa suke zama kare Qur'anin. Daga cikin hanyar da Allah ya taimake mu Qur'ani ya samu kariya, ya samu kariya ta hanyar sauƙi haddansa. Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikri, sai ce me? Fa hal min muddakir. Ko Allah ya ce mun sauwaƙe alqur'ani. Yarinya waye take kuka? Waye wannan? Eh, na ce idan yara na kuka ku ringa fita waje, saboda Allah kuna kun karatun mu na shi jiya sai da aka bata mana recording nan. Duk wanda yarinya ta zaka gila ma masu dokan ne masu suke gengedi. To saboda haka kun fahimci abin da kyau, wannan yana daga ciki. To saboda haka sai ya ce to wannan sauƙi alqur'anin ta fuskan haddace shi ya taimaka wajen wa sai ki ga yaro dan shekara 7 ya haddace Qur'ani. Wallahi ki bashi dictionary ki ga ko zai haddace, ko ahalari ba zai haddacewa ba, amma Qur'ani sai ki ga ya haddace ta. Ya aka yi?
Ya iya haddatuwa saboda magana ce ta Allah. Allah dama ya ce zan gadar da ita zuwa ga bayina da na zaɓa. To shi ga yaro ɗan shekara 7 ya haddace. Amma yanzu duk farfesar duniya ba za ki ga ya haddace dictionary ba. Gashi nan digiri 3 gare shi, amma bai haddace dictionary ba. Duk abin da zai reference da shi sai ya duba. Amma mu haddan Qur'ani da Allah ya bayar, sai ki ga cewa ba sai an kalla ba, ana iya kawo ta da ka a karanta ta tun daga Bakara har Nasi, izo 60. Wani littafi ne zaki ganta curi irin wannan a cewa mutum ya haddace ta? Sai dai kuma hadisan manzo Allah da Allah ya sa musu albarka. Yanzu a cikin musulmi akwai wanda zaki ga, misali bari ba ku misali da Dr. Zakir Naik. Dr. Zakir Naik mutum ne da Allah ya baiwa. Asalin shi likita ne, amma daga baya ya zo ya shiga harkar karatun addini, ya je koyi larabci, ya zauna sai da ya haddace Qur'ani tas. Bayan haddace Qur'ani tas, sai je bi hadisan manzon Allah, sai Bukhari ya haddace, sannan ya je bi Bible ya haddace, ya bi Old Testament shi ma ya haddace, New Testament ya haddace, da kaya ke quoting nashi duk shi kadai. Bayan wannan ya je haddace littafin Hinduism, littafin addinin Hindu na ma haddace shi duk shi kadai. Naka in ya zauna za ki ga kaman kwamfuta ne yana kawo su da ka. In ba zaɓin Allah ba, waye zai yi wannan? Duk littafin da zaka je ka haddace, zaka je yana maka wahalar hadda. Qur'ani ne kaɗai zaki ga kin haddace ya tafi, sai kai mishi kallo biyu zuwa uku. Kuma daga cikin sauƙin, duk sanda kake haddan Allah yana ƙara maka sauƙin sa, yana ƙara kwakwalwar ta buɗewa, tana ƙara ɗaukan abin. Sai ki ga to wani littafi zaki haddace a shekara da ba Qur'ani ba? Sauƙaƙe shi da Allah ya yi. Mahaddata mata nawa muke da shi? Suna da yawa. Maza nawa muke da su? Ba su irguwa, suna nan da yawa. Ko ina zaki ga mahaddata ne, sun haddace Qur'ani. So yanzu a ce an waye gari ba Qur'ani, za mu dawo da kayan mu lokaci guda, za a zo gardawa za su rubuta shi. Wannan yana daga cikin hanyar da Allah ya taimake mu sai kiyayewa littafin sa ko. Sai Allah ya ce faminhum zalimun li nafsihi. Wa'inda muka gabatar ka gadar musu da wannan littafi, daga cikin su akwai masu zaluntan kawunansu. Shi wanda ya zamanto gashi mumuni ne, musulmi ne, amma yana sabawa Allah. A cikin su Allah ya ce akwai masu sabo, shine yana ƙoƙarin yana.